Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda sarki da kansa da matarsa da manyan kwamandinsa da kuma Rabi wadda ta taso tun daga daular Micronomada tare da babban kwamanda, Kwamanda Burjan, suka zo wajen Boka Zaru domin dai su ƙure masa ƙarya. Jin haka bokan ya ciji yatsa, ya san dole sun gama kama shi. Kun ga, ku tsaya mu daidaita. Babu abin da ba za a iya sassantawa ba ta hanyar maslaha. Jin haka ya sa Kwamanda Falkalili ya kawo masa suka da mashin da ke hannunsa. Kafin ya motsa, mashin ya soke shi a kafaɗa. Tsinin ƙarfen ya fasa kafaɗarsa ya fice ta baya, sannan ya soke a jikin bangon ɗakin ya fice ta baya. Maslaha ko? In ji kwamanda. Ka durƙusa ka fara neman yafiya kafin ka yi magana akan maslaha. Sannan kuma bana son na ƙara jin wani abu daga bakinka idan ba a tambaye ka ba. Ka ji ko? Bokan ya ɗan yi jinkiri bai amsa ba, lamarin da ya sa Falkalili ya murza mashin da ke cikin ƙirjinsa. Jini ya yi feshi a ƙasa, Zar ya yi ƙara mai cike da firgici, babu wanda ya damu, wasu ma murmushi suke yi. A lokacin Rabi ta matso kusa ta ɗora yatsa a tsakiyar kansa ta ce, Idan na ga dama a yanzu zan warkar da kai ka daina jin zafi, amma ina so ka gaya min gaskiyar duka abin da ke faruwa. Waye kai a tsakanin rundunar Ururu, me kuma matsayinka? A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Ni ya ɗan yi shiru yana kallon ɗakin, idanun kowa a kansa yake, suna kallonsa suna kallon bakinsa. Tabbas sun ɗana masa tarko wanda ba zai iya kuɓuta ba. Kafin wani ya kawo masa agaji za su iya halaka shi. Hanya guda da zai iya kuɓuta shi ne ya ba su haɗin kai a yanzu. Daga baya sai ya nemi hanyar da zai gudu. Musamman kasancewar ya san ba zai iya yin ƙarya ba a yanzu. A cikin mutum shidan da ke cikin wajen dole ba za a rasa wanda yake da fasahar bambance ƙarya da gaskiya ba. Ka yi magana, Falkalili ya ƙara daka masa tsawa. Kwamanda Gidir ya matso kusa. Boka, ya kamata ka duba makomarka a yanzu. Ka ga wannan da ya soke ka da mashi a ƙasa na yake, kuma zan iya sawa ya tsaya. To amma ni ma sarki Shisu wanda ka ɓata a sama na yake. Ina so ka gaya masa duk abin da suke so su ji, ni kuma na yi maka alƙawarin zan ‘yanta ka. Bokan ya kalli Gidir, tabbas ya san ƙarya yake yi, to amma kuma babu yadda zai yi, ba shi da wata mafita, sun riga sun kama shi gaba da baya. Ni yaron Dul Ururi ne, in ji bokan. Rabi ta ɗaga kafaɗarta ta hagu, ganin haka ya sa Falkalili ya murza mashin da ke soke a kafaɗar bokan, jini ya ƙara yin feshi. Bokan ya yi ihu mai haɗe da shiɗewa. Boka, idan na motsa kafaɗata ta hagu, hakan yana nufin ƙarya kake yi, in ji Rabi. Idan kuma na motsa ta dama, to gaskiya kake yi. Bar na maimaita. Waye kai a tsakanin rundunar Ururu? Boka Zar ya ciza haƙora. Tabbas ƙaryarsa ta ƙare a wannan rana. Ni ne babban yaron Yarima mai jiran gado, Dumaki su Kuyuri su ai Ururu na farkon lokaci. Falkalili ya juya wajen Rabi yana jira ya ga wace kafaɗa za ta kaɗa. Bayan ɗan lokaci Rabi bata motsa ko kafaɗa ba, sai kowa a cikin ɗakin ya juya ya kalle ta. Yaya Rabi? Rabi ta yi shiru tana tunani tsawon daƙiƙu kafin ta ƙara maimaita tambayar ta ta farko. Bokan ya ƙara ba ta irin amsar da ya ba ta a ɗazu. Ni ne babban yaron Yarima mai jiran gado, Dumaki su Kuyuri su ai Ururu na farkon lokaci. Rabi, ƙarya ya faɗa ko gaskiya? Ƙarya da gaskiya, ko kuma gaskiya bani da tabbas, in ji Rabi. Take ɗakin ya yi shiru. Zuwa wannan lokaci dukkaninsu sun samu nutsuwa cewa Makiro Zaru yana da alaƙa da Ururu mai ƙarfi, musamman duba ga daɗewarsa a duniya. Ururu ba za su turo gama garin mutum zuwa doron ƙasashen ƙasa ba tsawon wannan shekaru. Tabbas ba abin mamaki ba ne idan Makiro Zaru Yarima mai jiran gado yake yi wa aiki.
To amma kuma wani dalili ne zai saka ya yi musu ƙarya, musamman tunda hakan da ya faɗa shine abin da za su fi yarda da shi idan ya gaya musu. Idan muka ɗauka gaskiya ya faɗa, in ji Sarki Shisu, to kenan za mu ɗauka dukkan abubuwan da suka faru tun daga ƙirƙiro sarautar Jinzidal da kuma haihuwar Ururu da na yi duk shirin Yarima mai jiran gado ne. Hakan zai iya faruwa. To amma me dalilin Ururu na sawa na haifi Ururu? Amsa tambayar da aka yi ma, Kwamanda Falkalili ya daka masa tsawa. Saboda mu ƙara samun jinin Bayajidda aka bela Ururu, in ji Makiro Zaro. Rabi ta ɗaga kafaɗar dama alamun gaskiya ya faɗa. Tun yaushe kuka shirya wannan mugunta? In ji Sarauniya Dina. Ta san dai Boka Zari ya kasance a gidan Bayajidda tun kakanni. Saboda haka zai yi wuya a ce tun wancan lokacin su yake ƙulla wannan sharri. Sama da shekaru 300 tun lokacin da na zo gidan Bayajidda, in ji Zarru. Ɗakin ya ƙara yin shiru. Menene shirin Yarima Duma Kisa a yanzu? Yaushe yake shirin kawo hari doron ƙasashen ƙasa? In ji Sarki Shisu. Ban san amsa wannan tambaya taka ba, in ji Zarru. Ni umarni kawai ake bani domin nazarta, amma bana tambayar yaushe ko kuma yaya. Me yasa kuka kashe Ambalu? In ji Barjan. Kashe Ambalu baya cikin shiri, da a ce Rabi bata aikata komai ba a wancan lokaci, to da babu abin da za a yi masa. Rabi ta dunƙule hannu, a ranta babu abin da take so sama da ta dake fuskan Micro Zarru ta kwakwale masa idanu, to amma ta danne zuciyarta, har yanzu akwai abin da take so ta sani daga shi. Kai ne wanda Yarima mai jiran gado yake amfani da shi wajen yin ta'annati a ban ƙasa. Me ka hura a bakin matata, kuma yaya aka yi ɗana ya zama Ururu? Kafin bokan ya ba da amsar wannan, kafin ya baka amsar wannan tambaya, Rabi ta ɗaga wa Sarki Shisu hannu. Ina so na maimaita masa tambaya ta ta farko. Waye kai a tsakanin Ururu? Ni ne babban yaron Yarima mai jiran gado, Duma Kisu Kuyuru Sa'ai Ururu na farkon lokaci. Rabi ta yi murmushi. Ta gano dalilin da yasa duk sanda ya amsa tambayar take jin ƙarya da gaskiya a tare. Ina so ka amsa min kowace kalma a hankali kuma daban-daban. Ka fahimta? Zare ya ɗakai a hankali amma ya kasa magana. Falkalili ya daka masa tsawa. Ganin babu wata hanya da zai kuɓuta sai ya fara bayani. Ni ne babban hadimin Yarima mai jiran gado Duma Kisu Kuyuru Tsatsa. Ta dakatar da shi. Ka cire kalmar ƙarshe ta Kuyuru Sa'ai da ka fara faɗa, sannan ka maimaita min sauran na ci. Jin haka sai jikin Microzar ya fara rawa yana karkarwa. Ya buɗe baki zai yi magana amma ya kasa. Aka ce ka maimaita ko baka ji ba? Kwamanda Falkalili ya tura mashin ciki, lamarin da ya sa jikin bokan ya fara karwa. Kafin wani a cikin sai ankara, sai Makiro Zaru ya datse harshensa gida biyu da haƙoransa. A take jini ya cika masa baki. Rabi ta danna izzarta cikin jikinsa tana ƙoƙarin warkar da shi kafin dai ya mutu. Amma kuma a lokacin ne bokan ya shammaci kowa, ya fizgi wuƙa daga ɗamarar Kwamanda Falkalili ya datse wuyansa. Ba don kwamandan ya yi sauri ya riƙe shi ba, da tuni ya gutsire kan nasa baki ɗaya. A take a wajen ya faɗi ƙasa matacce, duk wada ƙoƙarin Rabi na ceto rayuwarsa. Mutum shidan da ke cikin tantin har da Ikenga na bakwai suka matso kusa suka zagaye shi. Duk cikinsu babu mai magana, abubuwa da dama suna yawo a cikin kansu. Babu abin da da dama, babban abin da da dama daga cikinsu suke tunani shine dalilin da yasa tun farko bokan bai kashe kansa ba sai yanzu. Akwai yiwuwar bai samu damar yin hakan ba ne sai yanzu, to amma a zahiri abin sun san ba haka ba ne. A lokuta da dama tun kafin ma Falkalili ya soke shi da mashi,
Bokan ya samu damar datse harshensa. Dole amsa guda ɗaya da ta rage ita ce sun fara gano gaskiya, shi yasa bokan ya yi sauri ya kashe kansa.
Duk tambayoyin da suke yi masa a baya ba su da muhimmanci sosai, shi yasa yake ta ba su amsarsu ba tare da matsala ba. Amma tambaya ta ƙarshe da Rabi ta yi masa ba zai iya ba da amsar ta ba, shi yasa ya kashe kansa. Ko da suka zo nan a tunaninsu,
sai suka juyo suka dubi Rabi. Ita ce ta yi tambayar. Amsar da bokan ya ba su tun da farko dai da suka yi masa tambayar ita ya ƙara maimaita musu. To amma Rabi bata amince da amsar ba, duk wadda cewa tana ji akwai gaskiya a cikinta. Hakan ne yasa ta ƙara yi masa tambayar, sannan kuma ta sa ya maimaita amsar a hankali kalma bayan kalma. Shin me Rabi ta gano a cikin amsar wanda har ya sa bokan ya kashe kansa? Abin da ya faɗa na farko ƙarya ne, in ji Rabi. Yana da wayo. Tunda ya san idan ya faɗi ƙarya kai tsaye zan gane, to sai ya haɗa ƙarya da gaskiya a cikin jimla ɗaya. Yawanci fasahohin da ake amfani da su na gane gaskiyar zance ba za su iya gane ƙarya yake yi ba, musamman duba ga cewa duk ragowar abubuwan da ya faɗa gaskiya ne. To amma fasahata tana da ɗan bambanci. Ko da ka haɗa ƙarya da gaskiya a cikin jimla ɗaya ina iya ganewa. Sai dai kuma ina shan wahala wajen gane wane ɓangare ne gaskiya sannan kuma wanne ne ƙarya. Dabarar da nake yi sai na sa mutum ya maimaita duk abin da ya faɗa a hankali. Ta haka nake tsintar gaskiya da kaina na ware ta daga ƙarya. Rabi ta ɗan yi shiru tana kallon gawar tsohon hadimin nata. Bayan ɗan lokaci ta ja numfashi ta ce, zancen shine babban hadimin Yarima mai jiran gado ƙarya ne. Wato dai jimlar da ya faɗa ta farko ƙarya ce. Wanda hakan zai nuna kenan jimlar da ya faɗa ta ƙarshe gaskiya ce? In ji sarki shi cikin tunani ya fuskanci inda Rabi ta dosa, to amma yana so ya ji daga bakinta. Mutanen da ke cikin bukkar suka haɗa baki suka ci. Ƙarshen jimlar da ya faɗa shine Kuyuri sai Ururu na farkon lokaci. Suna rufe baki sai suka juya kan gawan mutumin suna kallonsa cikin al'ajabi. Wai yana nufin shine Kuyuri sai Ururu na farkon lokaci kenan? In ji sarkin, muryarsa tana rawa. Ko kuma yana nufin Kuyuri sai Ururu na farkon lokaci gaskiya ne ba? In ji Rabi, ta ɗan yi shiru tana kallon ƙasa cikin tunani. Shi yasa ya kashe kansa, domin ya san da zarar ya maimaita ƙarshen jimlar zan gane gaskiya al'amarin. A halin yanzu yana da tabbas farkon jimlar ƙarya ne, sannan kuma ƙarshen ta gaskiya ne. To amma kuma ƙarshen ta zai iya ɗaukan ma'ana guda biyu. Zai iya ɗaukan ma'anar bokan nan shine babban sarki Kuyuri Sai Ururu. Sannan kuma zai iya ɗaukan ma'anar Kuyuri Sai Ururu na farkon lokaci gaskiya ne. Kamar dai yana nufin Kuyuri Sai Ururu tabbas daga farkon lokaci yake. Yanzu ya rage namu mu zaɓi ɗaya daga ciki, wanne muke gani? Suka yi shiru suna tauna zancen a cikin ransu. Tabbas maganar Rabi haka take. Ya rage nasu su yadda cewa mutumin da ke gabansa shine Kuyuri Sai Ururu na farkon lokaci ko kuma ba shi bane. Duk wanda ya yadda Boka Zarri shine Kuyuri Sai Ururu ya ɗaga hannu, inji sarki. A zuciyarsa tuni ya gama yanke shawarar me zai yi. To amma duk da haka yana so ya ga me ra'ayin mutanen da ke tare da shi. Kasancewar dai wannan ilimi da suka gano abu ne wanda yake da girman gaske. Hasali ma abu ne wanda zai iya canza akalar tafiyar dukkan mulki a doron duniya. Tun bayan kammala yaƙi a doron ƙasa ta farko, tun bayan sanda aka hamɓare mulkin Wilberforce, mutane suke tsoron Ururu. Amma kuma a zahiri yawancin manyan ma'abota iza ba wai Ururu ake tsoro ba, Kuyuri Sai Ururu mai babbar iza shi ake tsoro. Kuyuri Sai Ururu shine wanda sunansa yake saka tsigar jikin bayi ta tashi. Shine wanda ya gagari iza da mulkin Wilberforce wanda ya kafi tun a farkon duniya.
Shi ne kaɗai wanda sunansa yake firgita kwamandin Arian tun a wancan zamani. Hatta Ashura ba abu bane a gaban ikon rundunar Sarki Arian ta wancan zamani, amma ikon baƙaƙen idanun Kuyuri Sa'ai shi kaɗai sai da ya tarwatsa su. Tun daga wannan rana ake tsoron faɗa da Ururu, saboda dai ana tsoron mutumin da shi kaɗai ya shiga har babban fadar Wilberforce, inda aka haifi Aldama na farko ya kuma kashe Arian Wilberforce. Sai dai tun bayan yaƙin ba a ƙara ganin Kuyuri Sa'ai ba. Da dama sun yarda sarkin ba shi da lafiya saboda raunin da ya samu a faɗansa da Sarki Arian. Sai dai kuma babu wanda yake da ƙarfin halin yin faɗa da Ururu, saboda dai ana ganin a kowane lokaci Kuyuri Sa'ai zai iya dawowa fagen fama. Hasali ma rashin lafiyar da ake faɗa da kowa ba kowa ne ya yarda da ita ba. Wasu suna ganin mutum kamar Kuyuru ba fa zai yiwu a ce yana rashin lafiya ba. Amma idan ta tabbata Boka Zarri shine Kuyuru Sa'ai, to tabbas zancen rashin lafiyar da ake faɗa gaskiya ne kenan. Tunda dai rashin lafiya ita kaɗai ce za ta saka sarkin ya samar da mutum-mutumi wanda za su wakilce shi a ban ƙasa. Kuma dai akwai hanyoyi da dama wanda sarki shi su zai yi amfani da su ya gane alaƙar Kuyuru Sa'ayin gaskiyar da kuma Boka Zarri da ke gabansa. Zai iya amfani da ƙarfin jinin da ke tsakaninsu zuwa ga yanayin izarsu, duk da cewa bokan ya mutu. A wajen tsoffin matsafa mutuwa ba iyaka ba ce ba ko kaɗan. Amma mai martaba, in ji Kwamanda Gidir cikin kokwanto, ba haka kwamannin Kuyuru Sa'ai suke ba. Na san ban taɓa ganinsa ba, amma kakana ya gan shi. Kuma dai yadda yake kwatanta min kwata-kwata ba haka yake ba. E, za ta iya yiwuwa jikin wani ya ɗauka ya saka ruhinsa a ciki. To amma ruhin Boka Zarri ya yi rauni da yawa ya zama shine ruhin sarkin da ya hallaka Sarki Arion. Ni ina ganin kamar wannan bokan ba shine Kuyuru Sa'ai ba. Gidir, tsaya a dama, sarkin ya bashi umarni. A take kwamandan ya yi dama ya tsaya. Rabi kefa, me kike tunani? A'a, wa dole sai na zaɓi ɗaya, in ji Rabi. A gani na abin nan rabi da rabi ne. Kaso 50 i, kaso 50 a'a. To, mun ji ra'ayinki. Nemi waje a tsakiya ki tsaya. Sarkin ya nuna mata guri a gefe. Haka dai kowa a cikinsu ya zaɓa. A ƙarshe babu wanda ya yarda cewa Boka Zarri shine Kuyuru Sa'ai. Hatta sarauniya Dina tana tsaka-tsaki kamar da yadda Rabi ta ce. A ƙarshe sarkin shi kaɗai ya rage bai zaɓa ba. Ganin ba shi da niyyar zaɓa sai Rabi ta ɗaga masa hannu. Mai martaba, saura kai fa, muna so mu ji ra'ayinka. Sarkin ya yi murmushi tare da kaɗa kafaɗa. Ra'ayinku ai shine ra'ayina. Yana rufe baki ya taka gurin gawan Makiro Zaru ya miƙa hannu zai ɗauke ta. A lokacin Rabi ta miƙa hannu ta riƙe shi. Mai martaba, in ji ta, tana murmushi. Muna so mu ji ra'ayinka. Ka yadda Zarri shine Kuyuru Sa'ai ko kuma baka yadda ba? A lokacin sai sarkin ya ɗan ɓata rai. Ta riƙe shi ta mau ta yadda take jin bugawar zuciyarsa. Saboda haka sarkin ya san duk abin da zai faɗa za ta gane gaskiya yake faɗa ko ƙarya. Ta haka fasahar Rabi take aiki. A duk sanda mutum ya yi ƙarya, bugawar zuciyarsa tana canzawa, ita kuma tana amfani da fasaha wajen gane canjin bugun zuciyar ta hanyar taɓa jijiyoyin jikin mutum. Sannan kuma ta haka sai ta gane gaskiyar zance ko kuma ƙaryarsa. To anan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na 6, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada manta idan ana saurara wannan littafi da kafanmu ne ta YouTube a danna mana subscribe. Sannan kuma ga masu son ƙarin karatu za su iya ziyartar shafinmu na Patreon ko kuma su yi mana magana ta WhatsApp.
Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda aka shiga takaddama tsakanin wai shin wane ne Boka Kuyuri Sa'ai, wane ne Boka Zarru. Kawo wannan lokacin bokan ya riga ya kashe kansa, amma kuma dai duk da haka rigima ba ta ƙare ba. Wasu suna ganin tabbas bokan shi ne Kuyuri Sa'ai Oruru, wasu kuma suna ganin ba shi ba ne. Mai martaba, saura kai, muna so mu ji ra'ayinka, in ji Rabi. Sarkin ya yi murmushi tare da kaɗa kafaɗa. Ra'ayinku shi ne ra'ayina. Yana rufe baki ya taka gurin gawar ya kuma miƙa hannu zai ɗauke ta. A lokacin Rabi ta miƙa hannu ta riƙe shi. Mai martaba, in ji ta tana murmushi. Muna so mu ji ra'ayinka. Ka yadda Zarri shi ne Kuyuri Sa'ai ko kuma baka yadda ba? A lokacin sai sarkin ya ɗan ɓata rai. Ta riƙe shi tamau ta yadda take jin bugawar jini a cikin jijiyarsa. Saboda haka sarkin ya san duk abin da zai faɗa za ta gane gaskiya ne ko kuma ƙarya ne. Taka fasahar Rabi take aiki. A duk sanda mutum ya yi ƙarya, bugawar zuciyarsa tana canzawa. Ita kuma tana amfani da fasaha wajen gane canjin bugun zuciyar, sannan taka sai ta gane gaskiyar zancen. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Kada a manta a danna subscribe idan ana sauraron wannan karatu ne ta kafanmu ta YouTube, wato Magajin Wilberforce Hausa Novel TV. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗora. Wato al'amarin da ke faruwa a wajen babba ne. Girmansa ya sa da Rabi da sarkin duk suna taka tsantsan da shi. Tabbas Rabi za ta so ta ji amsar sarki Shisu kamar yadda shi ma ya ji amsar su. Gana haka sarki Shisu ya kaɗa kafaɗa. Ni na ganin Boka Zarri ba Kuyuri Sa'ai ba ne. Haba, ta yaya ma zai zama Kuyuri Sa'ai? Ɗakin ya yi shiru ana kallon sarki. Ko wani abu a yadda ya yi magana wanda yake nuna kamar shi kansa bai yadda da abin da ya faɗa ba. Bayan ɗan lokaci Rabi ta yi dariya. Haha, haba mai martaba. Ba na buƙatar na yi amfani da fasaha wajen gane abin da ka faɗa ba gaskiya ba ne. Sarkin ya ɗan yamutse fuska. Rabi, kada fa ki manta kina magana da sarki ne. Rabi ta yi shiru tana kallon sarkin. Kafin dai ta yi dariya sannan ta ƙara risinawa ta ce, haha, da wasa nake yi, waye ya isa ya ƙaryata maganar sarki? Na yadda da kai, akwai abin da ka gani wanda ni ban gani ba. Ko da ta faɗa ka sai ta saki sarkin sannan kuma ta damƙi wuyan gawar Zarru. To, idan sarki ba zai damu ba, ni zan ɗauki gawan nan na tafi da ita gida. Cikin sarkin nan take ya fara rawa, ya miƙa hannu ya riƙe gawar tamau. Saboda me za ki tafi da gawa gida? Tafiya mai tsaho ta gurin sati guda irin wannan. Ki bar shi a nan mu binne shi. Kamar yadda na gaya miki, wannan gama garin mutum ne wanda kawai ya koyi ɗan ilimin bokanci kuma ya yi amfani da shi ya cuci ƙabilata. Duk da ya mutu, alhakin fidda gawarsa ma ai yana kaina. A'a, ba haka ba ne mai martaba, in ji Rabi. Maikiro Zaru ɗan asalin ƙabilata ne, kuma hadimina ne wanda kuma ya cuce ni tsawon zamani. Duk da ya mutu, ai dole na kai shi Maikiro Noma da a yi masa hukunci. Kai ma ka san abin da ya kamata kenan. A bayaninta sai da ta kaurara kalmar Maikiro. Wato dai duk wanda yake ɗakin ya tabbatar da cewa Maikiro Zaru ɗan ƙabilarta ne. Cikin ƙanƙanin lokaci yanayin ɗakin ya canza. Da farko dai suna tare, maƙiyinsu guda ɗaya shine Maikiro Zaru. To amma kuma a yanzu da Zaru ya mutu, sannan kuma suka gano cewa gawarsa tana da amfani, sai kowa ya fara tunanin makomar ƙabilarsa.
Sarkin da Rabi duk sun aminta a ransu cewa Microzar yana da babbar alaƙa da babban sarki Kuyur Sa'ai. Ko dai mutum mutuminsa ne, ko kuma ɓangaren ruhinsa ne. Idan ma kuma ba haka ba ne, to bokan yana da alaƙa ta kusa da gidan Ururu. A taƙaice dai gawarsa ma kadara ce. A wannan zamani mutane ba sa bari abokan gaba su ɗauki gawarsu, saboda ita kanta gawa akwai sirrika da dama da za a iya fitarwa a jikinta. Hankali sai Komanda Gidir da Falkalili suka yi nesa da Komanda Burjan. Suna matsa baya har sai da suka koma bayan sarki Shisu. Ganin haka sai shi ma Komanda Burjan ya dawo bayan Rabi. Ita kuma sarauniya ta tsaya tsakiya tana kallon ikon Allah. Rabi, ina ganin mutuncinki, mun san juna da daɗewa kuma akwai alaƙa a tsakaninmu mai kyau. Me zai hana ki ɗauke hannunki daga kan gawan nan? Rabi ta girgiza kai. Haba Shisu, wai kana tunanin zan bar maka gawa hadimina ne kawai saboda kyakkyawa alaƙar da ke tsakaninmu? Ka san dai waye mahaifina. Idan wani abu ya same ni a nan, abin ba zai yi muku kyau ba. Ke yarinya, ni kike gaya wannan magana? Kin san da wa kike magana? Ni ba ɗan uwanki ba ne? Za ki gaya wa Najina na haka? Rabi ta kaɗa kafaɗa. Ga dukkan alamu gawar bokan tasa sun manta da kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninsu. Kai! Sarauniyar ta daka masa tsawa duk su biyun. Wai me kuke yi ne haka? Shin Zarri ya saka muku sihiri a cikin jikinku ne kafin ya rasu? Rabi ce fa Shisu. Rabi, Rabi, Rabi. Haba mai martaba, har akwai wani abu da zai haɗa ka da Rabi? Jin muryar matar tasa sai jikin sarkin ya yi sanyi. Tabbas zai iya cewa a duniya bai taɓa samun abu mai daraja irin wannan gawar ba. Kuma wataƙila hakan ne ma ya rufe masa ido. Amma kuma kalmomin matar tasa sun da masa da hankalinsa jikinsa. A da can mahaifinsa abokin Micro Abbas ne, hasali ma a nan Touch Teka sarkin ya samo takobinsa. Shekaru da dama kafin ya haɗu da sarauniya Dina ya aure ta, ya san Rabi. Wato yadda abin yake shine mahaifin sarki Shisu, wato Kamara Obaya Jidda, ba sarki ba ne, yayan sarki ne uwa ɗaya uba ɗaya. Ita kuma Dina ‘yar sarki ce, hasali ma ita kaɗai ce ‘yar sarki a lokacin. Kasancewa a ƙabilar Bayajidda mata ba sa sarki. Sai mahaifin Dina ya lalubo ɗan wansa wato Shisu Obaya Jidda ya ba shi auren ‘yarsa guda ɗaya tak, sannan kuma ya naɗa shi sarki kafin ya mutu. Shekaru da dama kafin auren Shisu da Dina, Kamar Bayajidda ya yi hijira saboda saɓani da yake samu da ƙaninsa a lokacin. Har zuwa wannan lokaci dai babu wanda ya san dalilin da ya sa mahaifinsu ya hana Kamara sarautar Bayajidda ya kuma ba wa ƙaninsa Namata Bayajidda mahaifin Dina. Amma dai tun a wancan lokaci Kamara Bayajidda yana da magoya baya da yawa, wanda da dama suke ganin fa ba a kyauta masa ba ko kaɗan, domin dai tabbas a ƙabilar Bayajidda babban ɗashi ake ba mulki in dai ba wani abu ne ya faru ba. Wannan magoya baya sun yi ta tashin hatsaniya a gari da zanga-zanga. Gana haka sai Kamara Bayajidda ya ɗauki ɗansa Shisu Bayajidda a wancan zamani da kuma matarsa suka bar garin cikin dare. Babu wanda ya san inda suka nufa sai Allah. Bayan wata 2 da faruwar wannan al'amari, sai magana ta fara zagayawa a garin cewa Namata ya ba wansa uwa ɗaya uba ɗaya guba a abinci ya kashe shi. Hakan ya jawo rigima sosai a ƙasar har sai da mutane da dama suka rasa ransu. Amma da taimakon manya a ƙasar, Namata ya shawo kan abin aka samu zaman lafiya ya dawo garin jiha.
Shekaru 2 bayan wannan abu ya faru aka haifi Dina Bayajidda. Shi kuwa Kamara Bayajidda da matarsa da ɗansu guda ɗaya Shisu sai suka canza suna suka kuma shiga daular Micronomada. A nan dai Kamara ya haɗu da Micro Abbas har ma ya yi wa ɗansa Shisu alkawarin auren ‘yarsa wato Rabi. Shi kansa Shisu bai san zurfin alaƙar da ke tsakanin mahaifinsa da Micro Abbas ba. Ga duka alamu babu wanda ya sani sai su biyan. A wasu lokuta Shisu ya ji mutanen biyu suna zancen farauta da kuma abubuwan da suka faru a can baya a zamanin farkon lokaci. To amma dai duk da haka bai san hakikanin abun ba, domin dai tabbas baya tunanin mahaifinsa ya kai wannan daɗewa a duniya. A taƙaice dai, Rabi ita ce tsohuwar budurwar sarki Shisu tun ma kafin ya yi aure, kuma ita sarki Makiro Abbas ya yi masa alkawari. Kusan tare suka taso a ƙasar Makiro Nomada kafin sarki na mata Obaya Jidda ya zo daular Makiro Nomada da kansa ya roƙi Makiro Abbas akan da Allah ya rabu da Shisu ya auri Dina ba don komai ba sai don da ya ɗorar da sarautar Baya Jidda. Bayan kai komo irin na soyayya sai Shisu ya yadda ya auri Dina. Tun faruwa wannan abu har yanzu Rabi bata samu ta yi aure ba. Amma kuma duk da haka idan irin wannan ta tashi akan samu alaka mai kyau tsakanin ɓangarorin guda biyu. Ganin suna neman su yi rikici su yi rigima da juna akan gawa ya sa hankalin Dina ya yi mummunan tashi. Rabi tsohuwar masoyiyar mijinta ce, amma kuma ta riga ta zama uwa kuma ƙawa. Lokaci ya daɗe da warkar da ciwon da ke tsakaninsu. A yanzu babu wani abu a tsakaninsu sai zumunci da kuma tausayi. Sarki Shisu ya ja numfashi a hankali sannan ya saki gawar. Ki haƙuri, ban san menene ya shige ni ba. Ganin sarkin ya janye sai ita ma Rabi ta saki gawar. Aka yi shiru ana kallon juna cikin jin kunya. Can dai sarauniya Dina ta numfasa ta ce, Ni ina ganin mai martaba mu ba wa Rabi da Burjan ga wannan su tafi da ita. Duk abin da suka gano a kai za su gaya mana, kai ma ka sani. Sarkin ya ɗan yi shiru cikin tunani kafin ya miƙe, ya gyaɗa wa Rabi kai, sannan ya juya ya nufi bakin tant. Kwamaninsa biyu da matarsa suka bi bayansa. Ita kuma Rabi ta ci gaba da zama a wajen tare da gawar tana tunani, shin me ya kamata ta yi? Har sarkin ya kusa bakin ƙofa sai Rabi ta dakatar da su. Mai yaudara, in ji Rabi. Sarkin da matarsa suka juyo cikin mamakin kalmar, sun rasa dariya za su yi ko kuka. Ga dukkan alamu dai har yanzu Rabi ba ta daina son sarkin ba. Zan ƙara yarda da kai lokaci na ƙarshe. Duk abin da ka gano akan wannan gawa ina so na ji. Da wannan Rabi ta miƙe ta juya wajen Kwamanda Burjan. Su biyun suka gyaɗa wa juna kai sannan suka ɓace. Ha? Sarki Shisu ya buɗe baki, ya rasa ma me zai ci. Ko kaɗan kalmar mai yaudara da ta kira shi da ita ba ta yi masa ciwo ba. A zahiri daɗi ya ji, domin hakan ya nuna har yanzu tana son sa, ko kuma dai har yanzu tana tunaninsa. Ya san akwai rashin adalci da rashin tausayi a ciki, to amma har yanzu shi ma yana son ta, kuma ya ji daɗi da ya ga bata manta da waccan soyayya da ta faru a tsakaninsu ba. Kwamanda Gidir da Falkalili sai suka yi kamar ba su ji mai ta ce ba. Su biyun suka ƙarasa wajen gawar suka duba ta. Bayan sun tabbatar komai lafiya, sai Gidir ya jefa ta a cikin jakarsa ta tsafi. Kwamandin suka gyaɗa wa sarki kai sannan kuma suka ɓace daga cikin ɗakin. Sarki da sarauniya suka dawo inda suka bar keken dokinsu, kuma yana nan yadda suka bar shi.
Ganin towarsu ya sa matuƙin ya garzayo ya zube a ƙasa ya gaisuwa. Daga nan suka juya zuwa fadar Bayajidda. Bayan sun fara tafiya sai sarauniya Dina ta juya ta kalli mijinta ta ce, "Har yanzu kana son ta ko?" "Eh." Sarkin ya ɗan haɗe gira, "Haba dai, wace irin magana kike yi ke kuma? Wancan ai tsohon zance ne, kin ma bani kunya da har yanzu ke baki daina yin sa ba." Yana magana yana kallon gefe saboda dai tsoron kada ma su haɗa ido. A zahiri duk su biyun yana son su. Idan ka tambaye shi sai ya rasa wacce ya fi so a ciki. Kawai dai ya san tabbas ba zai iya rabuwa da Dina ba saboda Rabi. Ganin yadda yake inda inda da magana da kuma yadda yake ɗauke ido baya so su haɗa ido, sai sa Dina ta sa yatsa ta ture kafaɗarsa. "To, mai yaudara." Sarki Shisu ya haɗe ƙirjin kalmomin da ta faɗa. Ya san ya bani da kishi a wannan 'yan kwanaki da za su zo. Tabbas wannan kalma ta maimaita ta kenan har sai ta tabbatar ta ɓata masa rai. Haka dai suka dawo gida. Ikenga yana biye da su yana nazarin komai, bai san dalili ba, amma dukkan wannan abubuwa da suke faruwa suna ƙayatar da shi. Za ka iya cewa kamar ya samu amsar wasu tambayoyi ne na musamman masu kuma matuƙar muhimmanci. Tabbas Ikenga ya san yadda Namata Bayajidda ya dawo wa da ɗan uwansa Shisu mulki. To amma ba shi da labari akan zaman ubansa a daular Micronomada. Ko kaɗan bai san akwai wata alaƙa a tsakanin mahaifinsa da Rabi ba. Wataƙila idan ya koma ya nemi Rabi, za ta dawo ƙarƙashin rundunarsa ta kuma taimaka masa a yaƙin ruhi da za a yi. Kai ko da bata amince ba, zai yi wuya Rabin a haɗa kai da ita a yaƙe shi. Gwada wannan tunani ya zo masa, amma sai kawai ya girgiza kai. Akwai wani abu da 'yan ƙabilan Micronomada wanda yake ba shi mamaki kuma yake ba shi haushi. A kullum kawai suna tare da gidan Wilberforce. Idan zai iya tunawa, Micro Abbas shine ya riƙe Fatima tun kowa yana tsoron riƙe ƙabilar Wilberforce. Sannan kuma ga shi a yanzu ya rasa ransa saboda ita. Shin me yasa? Ikenga ya ja numfashi. Tabbas Micro Abbas bai zaɓi gida mai kyau ba, kuma bai yi shawara mai kyau ba. Da a ce sarkin ya fatattaki Zakid a lokacin da ya kai masa Fatima riƙo, kamar da yadda sarki shi ya fatattaki Taidara da Hidaya, to da har yanzu sarkin wataƙila yana raye, kuma har yanzu da wataƙila ana damawa da shi. Da wannan tunani dai Ikenga ya bacci a ransa. Washe gari sarki ya kirawo dukkan manyan masana'anta na wannan ƙasa wanda suke amintattun Bayajidda, aka kuma fara aiki akan gawan Micro Zaro. Wata uku aka ɗauka ana nazari akan wannan gawa. Bayan an kammala sai mutum biyu da suka jagoranci binciken suka gabato gaban sarki domin dai su bayyana masa abin da suka gano. Ran sarki ya daɗe, in ji dattijan guda biyu suka risina cikin girmamawa suka yi gaisuwa. Bayan an gaisa sai sarkin ya saurari dukkan bayanan da suka kawo masa ɗaya bayan ɗaya. Ko ka ce har yanzu yana da rai? In ji sarkin cikin mamaki bayan ya gama sauraron bayanansu. Eh, a ran sarki ya daɗe. Abin da nake nufi shine har yanzu bai mutu ba. Izzarsa da ruhinsa suna nan ƙalau kamar na kowane mai rai. Kawai dai jikinsa ne ya samu rauni. Dunduwa Bayajidda ya yi bayani a hankali. Sarkin ya ɗan yi murmushi a ransa. Ya yi tunanin haka shi ya sa daman ya dage sai ya ɗauki gawar. Yaya batun ƙarfin ruhinsa? Ku ƙara yi min bayani. Mai martaba, ruhinsa yana da ban mamaki, kamar ba ruhi ba. Za ka iya cewa yana da tunani nasa na kansa. Kai, duk sanda muka yi ƙoƙarin yin aiki a kansa sai kawai mu ga ya gudu, mun neme shi mun rasa. Mun rasa yadda za mu ɓullo masa. Sarkin ya haɗe gida, kamar yaya ya gudu?
Kuna tunanin ruhin zai fita daga jikin, sannan kuma izzar da ke cikin jikin ta ci gaba da zama? Dundu ya yi shiru yana tunani, sannan da ya gyaɗa kai. Ran sarki ya daɗe. A zahiri magana ta gaskiya ba mu da ilimi akan abin da yake faruwa da wannan ruhi. Ko kuma dai mu ce yanayin yadda ruhin yake mu'amala da jiki da izza ya fi gaban abin da muka sani a wannan zamani. To a nan za mu da tsaya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya.